Mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu, shirin da a koda wanne lokaci mukan kawo dukkan masu ruwa da tsaki a harkar wasan nan na damben gargajiya. Kamar kullum, kamar yadda kuka saba dai, sunana Aliyu Muhammad, ni ne nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci, kuma haka yau ma muna lale marhaban da sake kasancewa tare da ku wannan rana a kuma wannan lokaci. Wannan bako ba bako ba ne a wannan zaure namu, shine Alhaji Labaran Dan Gwamba, kuma da shi za mu tattauna akan wannan batu na damban nan na sarauta. Shin yanzu ga Jamus dai kamar da ku gani sun fidda Alƙanin Bello a matsayin shine jarumin da zai buga musu wasa, ga kuma Dogon Dogo Mai Takwasara wanda shi kuma Gurmaɗa shine Allah ya kai shi wannan matsayi. To za mu ɗan yi sharhi kaɗan da Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, sarkin makaɗan damben jihar Nasarawa a tarayyar Najeriya. Eh, Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, ka ɗan gaida masu kallo kafin mu tsunduma cikin wannan shiri.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu, masu sauraron mu da kuma bibiyar mu, masu ƙaunar mu. Ina yi muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu.
Alhaji Labaran, an ce dai wai duk nisan jifa Ƙasa zai faɗo.
ƙasa zai faɗo.
Eh, wai masu karin magana suna cewa idan aka ce yau abu ana aka ce yau in aka sa abu shekara 10, in dai ana kwana ana tashi.
Ana kwana ana tashi.
To wataran sai abin nan fa ya zo.
Sai ya zo insha Allah.
Dan ban sarautar nan an fara shi yau tsawon lokaci, za mu iya cewa ya kai kusan tun sun kusan babbar sallah ko?
Na'am.
Aka fara wannan damban sarauta, ana rerewa, ana rerewa, ana rerewa, ana zub da na zubarwa, ana zub da na zubarwa, ga har Allah ya kamu lokacin da aka sa rana wanda za a yi final.
Gaskiya ne.
An ɗau lokaci ana kai ruwa rana game da waye zai bugawa Jamus.
Saboda sun fito su uku ba?
Saboda sun fito su uku.
Gaskiya ne.
An daɗe ana kai ruwa rana, ana ganin cewa ma a kai jama'a wasu suna ganin cewa za a yi abin kunya. Domin kamar za a fafata tsakanin gida da gida.
Da gida da gida.
Eh, to amma sai abin ya canja salo, sai aka ga an yi wani wasa. Wasan nan kuwa an ga jiya an yi wasa tsakanin Alƙanin Bello da me sunansa, Autan Mamman.
Ƙwarai kuwa. Da Autan Mamman.
Da kuma Alhassan da shi Alƙanin Bello.
Ali Kanin Bello.
To kafin mu zo ga wannan batu, kaɗai mana shari'a akan wannan batu. Gashi dai Allah ya fidda Alƙanin Bello, shi zai buga final.
Gaskiya ne.
Wai ya ka kalli wannan wasa ne ma ka cokaf?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu. To, Mala Ali, ni da ma na san wasan nan abinda na ƙudurta ma rayuwata haka kuma ta zo.
To.
Na farko dai, kamar ni ne da kai muna wa gida ɗaya yaƙi, a ce ta haɗo mu. To dole ne mu koma gehe, ko dai in bar maka ko ka bar mini. Don haka ni na san dama wasan nan na san can an kai, insha Allah.
Ai da an ji kowa ya alwashi ta ba zai bari ba.
Kai. Wannan dole ne sai an yi haka Ali. Saboda duk abin da an na cikin gida ɗaya, to ba zai yiwu ba a ce wa da ƙane wa da ƙane sai sun yi wannan abun, ba zai yiwu ba. Dole ne sai an samu wannan. Ni da ma na san abin da za a shirin yi kenan. Saboda na farko dai, ko dai a barwa Alasan ko a barwa Autan Mamman ko kuma shi a barwa Sarki Ali Kanin Bello, na san cikin wannan haraka sai wani abu ya sai wannan abun ya faru. To don haka yanzu kuma Allah ya kaddara yadda na yi hasashe haka Allah ya kawo ta. To kuma alhamdulillahi, fatar mu da wannan wasan, Allah ya sa a yi wasan nan lafiya, rauni targaɗe Allah ya kare, a yi wasan nan lafiya a gama lafiya. Wanda Allah ya ba hotun yanzu Allah ya riga ya bashi, mu ne ke da sauran zura ido mu gami Allah zai yi.
Jiya an yi wasa tsakanin Alƙanin Bello da Autan Mamman.
Na'am.
Wanda an sa musu baza ta wasa.
Shaida ta wasa.
Shaida ta wasa. To amma wasu suna kallon cewa wasan nan kamar wasan kwaikwayo suka shirya a tsakaninsu. Wasu kuma suna ganin a'a, ba wasan kwaikwayo ba ne. Ka kalli wasan nan?
Ni ban kalla ba.
To da ka kalli wasan nan sai in ce ya ka kalli wasan nan dai, shin kai ma a kallon ka wasan kwaikwayon ne ko kuma dai a'a wasa suka yi suna so tsakani da Allah?
To alhamdulillah. Malam Ali, Abin da annan dole ya zama wasan kwaikwayo.
To.
Dole ne ya zama wasan kwaikwayo. Saboda ba don komi ba, don dai su yi a cike gurbin abin da ake so a yi kawai. Amma idan wasa za a yi ta gaskiya, ai duk wani mai kallon wasan dambe ya san wasan kwaikwayo, ya san keja, ya san kuma ina yi ne don in bar ma wani. Wannan dai kawai an shirya shi ne haka don a gamsar da wasu, kamar ko ɓangaren Gurumaɗan da Kudawa, a ce musu ai da ta faru ma Autan Mamman ya yi dambe da Ali Kanan Bello. Shi ne kawai cikon umarni ne, amma wallahi wannan ba dambe ba ne ba. Ni dai kawai abin da na sani na ajiye a zuciya na, sun tsaya sun tattauna tun daga can da su da iyayen gidansu cewa za ku yi abu kaza, amma dai za a bar mawa ne kawai, magana haka take.
Eh, abin da ya fi ɗaukar hankali kuma ya fi wato kawo cece-kuce a wannan wasa na sarauta shine Ali Kanin Bello nan ya taɓa yin sarauta har sau biyu. Ya taɓa yin sarki kai. Wancan dai ba a naɗi ba, amma ya ci, amma ba a naɗi ba saboda yes annu aka yi kafin a zo a daina yes annu a damben sarauta.
Gaskiya ne.
Eh, Alhaji Labaran Dan Gwamba, wasu na ganin cewa wai me isa Ali ya ƙi ya barwa Alhassan ko kuma ya ƙi ya barwa Autan Mamman ya buga wannan wasa?
To, Malam Ali, ni a tunanina ba Ali ne bai bar wa Alhassan ko Autan Mamma ba. Ko Autan Mamman ba. Kawai dai sun zauna da su da iyayen gidansu, an tattauna, an tsara abin a haka. Su da Autan Mamman da Alhassan da Allah yi su masu biyayya ne, su kuma dole su bi umarnin iyayen gidansu. Don duk wanda kaga bai da biyayya, to an bar shi a baya, ko shi wane ne. Ni kawai abin da na hanga kenan. Ba a yi shi tare da ni ba, amma ni abin da na hanga kenan.
Haka ne. Eh, Dogon Dogo shi ya fito a ɓangaren Gurmada.
Gaskiya ne.
Wanda shine za a buga wannan final da shi. Kuma wasan nan, Alhaji Labaran, ya ɗauki hankalin duniya. Wanda ke yanzu hankalin duniya na kan wannan wasa a ga ya wasan nan zai kasance.
Gaskiya ne.
Kai a ganin ka, a kallon ka, wannan wasa kamar yadda nace ya ɗau hankalin duniya, ya kake kallon, wani sharhi zaka yi masu kallo akan wannan wasa?
To, sharhin da zan yi dai akan wasan nan ɗayan biyu ne dai. Na farko, shi Dogon Dogo ya taɓa dambe da Ali Kanan Bello. Shi ma Ali Kanan Bello ya taɓa dambe da Dogon Dogo.
Kowa ya buge kowa.
Kuma kowa ya buge kowa. To don haka ko yanzu dai can ne an kai. Ko dai shi Ali Kanan Bello ya samu sa'a ya buge Dogon Dogo, ko shi Dogon Dogo ya samu sa'a ya buge Ali Kanan Bello. Cikin biyu ɗin nan wasu an yi ɗaya. Abin da za a yi kenan wannan na tabbatar. Insha Allah.
Alhaji Labaran Dan Gwamba, abu na zai cewa na ga kamar lokacin na harama kuna kamar ana so a tada abun ƙara. Kuma ga lokacin sallah yayi. Wani ɗan kira za ka yi game da wannan wasa?
To,
Shirin saboda yanayin ƙarar da aka tayar.
Kiran da zan yi ga makallata wasan nan da iyayen gidanmu mu 'yan wasan, da Allah duk yadda ta zo kowa ya ɗauki dangana cewa wannan abu haka Allah ya tsara. Don haka kowa bai wuce ƙaddararsa ba. Wanda ke da rabo, Allah ya sa a yi wannan abun cikin lumana, a yi shi cikin lafiya, kowa ya tashi da lafiya, a tashi cikin raha. Da ma rabo mutum idan ya